Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, yau take sallah, barkanmu da wannan rana ta sallah babba, sallah ta layya, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadanmu kuma Allah ya maimaita mana, amin. A yau mai martaba sabon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu tare da gwamnan jihar Kano sun gabatar da sallar idin ta babbar sallah a jihar Kano, wanda aka gabatar da wannan sallar idi a masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata, wanda wannan sallah ƙa'ida za a idi za a gudanar da ita ne a babban masallacin idi da ke nan Ƙofar Wambai na Kano gaba ɗaya, amma sakamakon ruwan sama ba a samu dama an gudanar da wannan sallah ta idi a wannan masallacin idi ba, sai aka je masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani aka gudanar da wannan sallah ta idi a jihar Kano. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don ganin yacca sabon sarkin Kano, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ya jagoranci wannan sallar idi tare da yin huɗuba a na wannan sallar idi ta sallah babba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Hasken ya maka wancan da Hasken ya maka wancan da.
Ok, na ga ya
Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasira. Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Wannan ɗin ma ya isa canja data ne. Ba ni wannan.
Ya ishe ni.
Amin. Amin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, huɗubar sallar Idi babba kenan, sallar layya, wanda sabon sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya jagoranta, wanda akan gudanar da wannan sallah ta Idi ne a masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani, sakamakon ruwan sama da aka samu a garin Kano, wanda shine ya sa ba a samu an yi wannan sallar Idi a babban masallacin Idi na garin Kano gaba ɗaya ba. Wannan ne dalilin da yasa aka tafi masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani, saboda suna kusa da juna da masallacin Idi aka gudanar da wannan sallah. Sannan kuma an gudanar da sallar Idi ne tare da gwamnan jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, tare da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana, kuma Allah ya bawa jihar Kano lafiya da zama lafiya, da ma ƙasar mu Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.